ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu haka lokaci ne na sallan magariba, bayan sallan magariba, wanda ya daidai da ranar Asabar, kamar yadda aka saba ci gaba da karatu da muke gabatarwa a wannan littafi mai taken Aqidatu Tauhid na babban malami Ash-Sheikhul Allama Doktor Ustazu Doktor Muhammad bin Salih Al-Fawzan Al-Fawzan. Muna gabatar da wannan karatu cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan shine darasi na 15 insha Allah ta'ala. Haka ne ko? Na'am, darasi na 15 insha Allah, wanda mun yi karatu a kaman sati 3 ko 4 baya, inda muka gama da babi da ke magana akan bayanu istilzami tauhidir rububiyyati li tauhidil uluhiyya, babi da ke magana akan yadda tauhidul rububiyya yake tare da tauhidul uluhiyya, wanda ba a raba su. Wanda yau insha Allah ta'ala fasalin da mu shiga fasalin da dai magana fi bayani ma'ana tauhidul uluhiyyati wa annahu mawdu'u da'wati rusul. Tauhidul uluhiyya shine da'awan annabawa. Ka san su annabawa damuwansu a kadaita Allah ne, damuwansu a girmama Allah ne, damuwansu a daina hada hakkin Allah da hakkin manzon Allah ne a waje guda, damuwansu a san waye Allah, a san waye manzon Allah. Saboda haka su ba su da kes da maganan a'a zaka zage su, a'a za su rasa kuɗin tafiya aikin haji, ba su da matsala da maganan cewa a gidansu ba taliya, matsalan shinkafan gidansu zai karye, duk wannan baya cikin kes ɗinsu. Shi da awan annabawan ana yin sa gwartu gwar ne, ga da gane. Saboda in karatu ya biyo ta kanka ko kai waye za a markaɗa ka wuce. Shi yasa da ka ga samu Allah madaukakin sarki ke fada wa ka ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathira. Shi yasa annabawa daga cikin su akwai wanda aka kashe, akwai wanda ma aka raba shi biyu a cikin su, amma sun juya akan abin da suke kai, ba su juya ba kuma ma baddalu tabdila. Saboda haka shi yasa dole ka ji tausayin malaman zamani ga matsaloli na zamani da yadda suke tsoron talaucin zamani. A san matsalan malaman wannan zamanin yadda suke tsoron talauci, in ka auna shi a wasu lokacin da yadda suke tsoron Allah ma sai ga kamar tsoron talaucin su yafi tsoron Allah yawa. Shine saboda haka maudu'in da zamu shiga maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci. To kuma kaga ya dace da daidai lokacin da yau aka yi zagagari ko? Yau halarar ta yi girgiza kamar yadda ake fada, ko in ce kamar yadda suke fada. To mu dai muna nan akan zancen mu, ba mu canja ba kuma ba za mu canja ba. Mauludi dai iskanci ne, iya shege ne, ba mai yin sa sai dan iska, kuma ɓata wa annabi suna ne, ɓata sunan addinin musulunci ne, ba wanda zai yi sai dan iska. Saboda haka shi yasa kaga Saƙon ya kamata su sani ne, kashi ya fi mauludi. Muna nan fa ba mu canja ba. Yawwa, karuwa ta fi mata masu yawon zaga gari daraja. Wata sabuwa kuma a wannan shekara. Eh, wannan shi ma sai ku je ku yi ta yi, ku yi ta kuwa. Karuwa ta fi mata masu yawon zaga gari daraja. Muna da dalili. Bari mu fara da dalilin kafin mu shiga karatu. Ka sai yanzu sai su ce to ai kaga kaji yan dutsen tanshi ko ba su so a zauna lafiya. Karuwa ta fi masu yawon zaga gari kima. Biyo ni kaji. Ga inda Allah Maɗaukakin sarki ya yafe wa karuwa, amma babu inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ishara akan dan bid'a za a iya yafe masa. Balma abin da zai faru ga hadisi ingantacce shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ishara dukkanin wanda ya zamo dan bid'a ne, ko da zai shiga aljanna baya, idan an sa shi a wuta yayi shekarun da aka eba masa Allah ya cire shi, to ka sani lalle fa ba zai sha ruwan alkausara ba. Haka ne wanda Allah ya ce inna atainaka alkautsar fasalli li rabbika inna shani'aka huwal abtar. To duk wani dan bid'a ba zai sha ruwan alkausara ba. Dukkanin wani dan bid'a ba zai sha ruwan alkausara ba. To amma kuma ga karuwa ta shiga aljanna sanadin me? Sanadin kare. Hadisi ne ingantacce gashi nan a cikin Sahih Muslim. Imamu Muslim ya rawaito shi ya ce haddathani Abu Tahir akhbarana Abdullah ibn Wahab akhbarani Jarir ibn Hazim an Ayyuba as-Sakhtiyani an Muhammad bin Sirin. Hadisi ne da ya zo hadisi na 2245. Yace ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce bainama kalbun yutifu. Yace wani lokaci wata karuwa ta zo wucewa sai ta ga ga wani kare yana kewayawa barkiyatin a jikin wani tsohon rijiya. Kada kada ya qutuluhul aqashu, yana kusa da kishin ruwa ya kashe shi. Id ra'athu bagiyun min bagaya bani Isra'il, sai wata karuwa daga cikin karuwai na banu Isra'ila ta gan shi. Fa naza'at muqaha, sai ta cire kwabashu ɗinta. Bihi fasaqat lahu bihi, ta kamfato ruwa ta shayar da wannan karen. Kaji cin kare fa haramun ne a shari'ar musulunci, kuma ita karuwa ce. Fasaqathu iyyahu faghufira laha bihi, sai Allah madaukakin sarki ya gafarta mata sakamakon shayar da wannan karen da ta yi. Karuwa Allah ya gafarta mata. Mace mai girgiza ƙirji da sunan ɓata addini, Allah zai gafarta mata? Macen da ta je ta ƙi sallan azahar saboda yawon zaga gari, ta ƙi yin la'asar saboda yawon zaga gari, yanzu ta zo take ƙoƙarin ta haɗa tsakanin azahar, la'asar, magariba a lokaci guda, in ta yi kenan yanzu, shin Allah zai gafarta mata? Kar ka manta fa, shi sallan la'asar sallah ce mai matuƙar matsayi. Hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi fa in khiftum farijalan aw rukbana. Saboda haka ko a fagen yaki, dubi yaki ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce masa ayyul a'mali afdal, wani aiki yafi falala? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan yayi magani akan aljihadu fi sabilillah, sai ya ce, sai ya kawo a ciki kai bayan as-salatu fi awwali waqti, sai ce summa, aka tambaye shi summa ayyu, sai ce summa al-jihadu fi sabilillah, sanan jihadi wajen ɗaukaka kalman Allah. So saboda haka dubi girman jihadi, ka fita filin jihadi amma ba ɗauke muku sallah ba, amma rubabbun shehunai su suka zo suka ba su fatawa na cewa ai duk abin da ya faru ma a wannan ranan an yafe miki, an yafe miki. A fagen yaƙi fa wajen ɗaukaka kalman Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurni akan kai sallah. Fa in khiftum farijalan aw rukbana fa idza amintum fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Saboda haka ana fagen yaƙi sai kai mene? Sai kai sallah. Amma yanzu zaka samu wanda bata yi azahar ba, bata yi azahar ba, bata yi la'asar ba, bata kuma yi mene ba, Magariba ba yanzu haka, yanzu za ta yi ƙara'in su ta haɗa waje guda. In ma ta yi kenan. Ba su tashi ba yanzu haka? To Allah ya shiryar da mu. To wannan yawon da kuka je, yawo ne wanda bayi da asali a shari'ar musulunci. Kuma sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi da bakinsa ya ce, laqad hamamtu an amura bil mu'adhdhini ay yu'adhdhina. Yace hakika na yi nufin in sa mai kiran sallah ya kira sallah, in yi umurni ma wani ya tada sallah, in je in ga waɗanda ba sa fitowa sallah domin in kona gidajensu. Ke kuma kin fito, kin girgije, kin dagwargwaje akan titi, kin yi talle na jikinki a banza, kuma sannan ki yi tsammanin zaki samu lada. To karuwa ta fi ki daraja. Karuwan da ta shayar da mene da kare ta fi ki kima a addinin musulunci. Kamar yadda kashi ya fi mauludi, kashi ya fi mauludi. Wannan shine, wannan kenan. So saboda haka kaga inda karuwa tafi mene, tafi yan yawon mauludi daraja kenan, yan yawon zagagari, yan yawon iskanci, yan yawon ɓata wa addinin musulunci suna. Yawa, saboda wannan yawon ba abin da yake banda zubarwa addinin musulunci kima. Su jawo zagi wa annabi mu, a ce wai saboda aihuwan annabin mu ake wannan la'anan, ake wannan masha'an, ake wannan zubar da kima. Musulunci da yake cike da muru'a, musulunci da ke cike da mutunci da mutuntawa. Saboda wannan ba koyarwan addinin mu ba ne, mun barranta da wannan, mun yi hannun riga da wannan, babu da alaka da shi ta kusa ko ta nesa, ko muna Allah wadai da wannan. Yawon zagagari ba addini ba ne, yawon zagagari iya shege ne, kuma ba mai zuwa kallo sai dan iska. Wannan shine. Allah ya sa mu dace. Mu je karatu. Tauhidul uluhiyya. Malam ya ce wa yatadammanu al-fusul at-taliya. Babin da za mu shiga zai bayani ne akan tauhidul uluhiyya. Wa yatadammanu al-fusul at-taliya, zai ɗauki fasalin, zai ɗauki fasalulluka kaman haka. Al-faslul awwal, fasali na farko, fi ma'ana tauhidul uluhiyya, zai bayani ne akan ma'anan tauhidul uluhiyya. Wa annahu mawdu'u da'wati rusul, kuma shine da'awan annabawa. Akan shi annabawa suke yin da'awa. Annabawa ba sa zuwa su zo su kafa kujera su faɗi siffofin mata da za a nema a aura. Eh, yana yaka ga mutum wai ya zo ya zauna, a gayyace shi ya tafi har Abuja, amma zai yi abin nan ne mene zai yi, wai lecture zai yi, amma zai lecture ne akan wai mace mai capacity. Mutane ba su san capacity Allah ba, amma ka tsallaka ka je ka, amma abin da ka iya karewa shine mene, wai bayani zaka akan wai mace mai capacity, a lokacin da mata suke yawo suna bin bokaye, suke bin sarakunan mayu, suna mu'amala da shirkiyat. Shine ai mutane ba su san Allah ba, to malamin Allah bai ka ta zama ba. In dai mutane ba su san Allah ba, to malamin Allah babu hutu a cikin zuciyarsa, babu hutu kuma a rayuwarsa. Dole sai an karantar da mutane sun san waye Allah. Al-faslu sani, ash-shahadatani, zai bayani akan shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa anna muhammadan rasulullah. Ma'anahuma, zai bayani akan ma'anansu. Arkanuhuma, zai bayani akan rukunansu. Shurutuhuma, zai bayani akan sharadinsu. Muqtadahuma, zai bayani akan me suka kunsa. Nawaqiduhuma, zai bayani akan me ke warware su. Yasa a musulunci mutum na iya fita a cikin musulunci kamar yadda zaka iya shiga kuma zaka iya fita. Yasa mu ba ma haɗa kai da wani, a ba ma haɗa kai da wani. Idan mutum ya tabbata ɗan bid'a ne, yana bid'a mufassika ko mukaffira, to ba ma mu'amala da shi. Idan mutum ya zamo yana bid'a mukaffira, ya sabbaba dajja wa al'umman musulmi akan addinin su, har yake ganin cewa duk wanda baya taron mauludi kafiri ne, to ba wata hanya da za ta haɗa mu tsakanin mu da shi. Yawa, saboda hanyar mene? Wai hanyar jirgi daban yake da na mene? Da na mota. Ba mu ba kai. Yawa, saboda mu addini ba kasuwanci ba ne a wajen mu. Yawa, ka san malaman yau da yawa daga cikin sun ɗauki addini a matsayin kasuwanci ne. Wai me suka yi benefiting? Sun wahala shekara 25. Wallahi har kunya nake ji idan malami na wannan magana. Wai shekara 25 muna gwagwarmaya, lokaci yayi da ya kamata ku huta. Ku huta? Ku huta fa kake cewa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a shekaran da dai rasu ma yana menene, na faɗa da kafirci.
A kai da awarka kana ganin wai lokaci ya kamata yayi, lokaci yayi da ya kamata ku huta, ai kun wahala a baya, lokacin an kukkore ku a gidanku, an hana ku ku auro, an hana ku ku aurar. So saboda haka yanzu ya kamata ne a ga tumbinku duk inda kuka juya yana mene, yana rawa yadda ya kamata. Motocinku suna shining, manyan riguna, kuna gasan manyan riguna. To a iya wannan tunanin yake. Shi yasa sai kaga abubuwan da ake yi a taba addini wanda ya kamata zuciyarka ta tabo, ba za ta tabo ba, saboda wutan da ake kunnawa a zuciyan waɗanda suke kishin Allah, kai baka jin wannan wuta, baka jin wannan wuta. Allah ya sa mu wanye lafiya. Al-faslu salis, fasali na uku, shine fi tashri', zai bayani akan wake shar'antawa, batu na shari'a. At-tahlil, wake halattawa. At-tahrim, wake haramtawa. Haqqullahi, kuma haƙƙin Allah akan bayi. Al-faslu rabi fil ibada, zai bayani ne akan ibada, ma'anaha, ma'ananta, anwa'iha da kuma anwa'uha, da kuma wato ainihin nau'ukanta, shumuluha, da abin da ta kunsa ita ibada din. Al-faslu al-khamis, fasali na biyar, zai bayani ne fi bayani mafahim khati'atin fi tahdid al-ibada, cikin bayanin abin da aka fahimta na kuskure wajen sanya iyaka wa ibada, wa zalika kat taksir, kaman wato ainihin ragewa fi madlulil ibada, akan nuni akan abin da yake bayani akan ibada da hujjojinsa, awil guluwi fiha, ko kuma ƙetare iyaka akan ibada. Zaka banci waye ya ake bautan Allah, kuma ya ake ƙetare iyaka wajen bautan Allah, kuma yaya ake a ƙetare iyaka sai aka wani shehu a manna shi tare da Allah. Al-faslu sadis, fasali na shida, zai yi bayani ne fi bayani raka'izil ubudiyya as-sahiha, zai yi tarkizi akan abin da ya shafi wato ainihin abubuwan da ake bauta da su wanda suke masu kyau, kal hubbi, kaman soyayya dan Allah, al khawfu, tsoro, al khudu'u, tsantseni, ar-raja'u, fata. Wa ake fata a samu abu a wajensa? Shine waye? Allah madaukakin sarki. To wannan shine hakikanin tauhidi wanda yake tabbatacce. Za mu ɗauki fasali na farko wanda malam yayi bayani akai. Al-fasl al-awwal, fasali na farko, fi bayani ma'ana tauhid al-uluhiyyati, zai bayani ne akan ma'anan tauhid al-uluhiyya, tauhidi na ɗayantakan Allah madaukakin sarki, wa annahu mawdu'u da'awati rusul, kuma cewa wannan fa shine da'awan annabawa gaba ɗayan su. Duk wani annabi da ka gani da ya zo, abin da yake fara kiran mutane akai shine su kaɗaita Allah shi shi kaɗansa. Saboda haka tauhidi, aqida shine matakin farko. Idan aqida ya rushe, to babu shakka dukkanin wani abu da kake tunanin zaka same shi ko zaka cin masa, to rusheshe ne. Idan mutum ya kasa sanin haƙiƙanin waye Allah da kimansa da darajansa, to babu shakka dukkanin abin da kake cikinsa kusan yashashe ne. Shi misalin tauhidi wajen kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da sanin waye shi da kuma sauran ma'asi, Allah Maɗaukakin sarki na iya yafe sauran ma'asi, amma tauhidi idan baka da shi, ya zamana kana ayyuka na alkhairi na albir, to wannan albirru ɗin ba zai tseratar da kai ba gaban shirkan da kake yi wa Allah. Misalul basit da zaka gane shine misalin shirka a cikin ayyukan da kake yi. Masalan, mutum ya nisanci zina, ya nisanci shan giya, ya nisanci saba wa iyayensa, yana kyautata musu, yana duk wani abu, yana yin sallah a cikin jam'i, yana zuwa wajen karatu, amma kuma matsalar shine yana shirka. Kaga duk waɗannan ayyukan alkhairin da kake kallo ba za su tseratar da shi akan wannan shirkan ba, ba za su tseratar da shi ba. Ita misalin shirka kamar misalin ruwa ne, durom guda na ruwa, ko ka ce misalin yalo guda na ruwa, sai aka samu APC ɗaya, ko ka ce gwangwami ɗaya na ruwan kwata, sai aka zuba a cikin durom guda. Kana gani durom guda na ruwa, kana gani da idanunka aka zuba, za ka sha? Za ka yi amfani da shi? Ko ta fuskan ibada idan kana da wani, ya halatta ka yi amfani da wannan? Ya halatta ba. Wa kaddara ko da ibada, idan kana al-ma'u qullataini lam yahmiluhu al-khabas, idan ya kasance ruwa ya kai kulla guda biyu ko kulla guda, To khabas baya iya lawwasa shi ya bata shi, amma samun waninsa na iya sa a mene? Aka tambu daga gare shi. Kana gani da idanunka aka sa, zaka iya sha? Ko ka samu misali ruwa ne yalo guda, sai aka ebo fetur gwangwami guda sai aka zuba, sai ya lawwasa ruwan gaba ɗaya, canja masa taste ɗinsa, zai shawo a wajenka? To yadda ba zai shawo a wajenka ba, kaga dai ruwan ai ya ninka wannan fetur ɗin so nawa? Ya ninka so nawa? Ya ninka shi so adadin da ba za ka iya irgawa ba. To haka kaman misalin yadda ba za ka sha shi ba, haka kaman misalin shirka take, Allah baya karɓanta idan ta shiga cikin aikinka. Tamkar kaman misalin da zaka fi ganewa na gaba shine misalin motar ka ce ko kuma mashin ɗinka, ka cika tanki, sai ka ebo ruwa kofi ɗaya sai ka zuba a tankin motan. In kai hanki za ta miƙe? Da ruwan da fetur ɗin, waye rinjayi wani? Idan ruwa ya shiga kafureton ka, in ruwan ya shiga kafureto, za ta tashi? Ba za ta tashi ba. To haka misalin shirka, haka take hana gaba da aikin alkhairinka. Duk wani aikinka na alkhairi tsaye da shi take, baya karasawa, ballantana ma Allah madaukakin sarki ya kalle shi. To mafi kuma mafi muni ita ce mene bayan shirka? Sai me? Bid'a. Bayan shirka ba wani abin da manzon Allah yake tsawatarwa al'umma akan sa irin bid'a. Bid'a da ka ganta, bid'a musiba ce a cikin al'umma. Shi yasa Imam al-Auza'i ke faɗa, yake cewa iza zaharatil bid'u, ya ce idan bid'a ta bayyana, wa sakata ulama Ahlus sunna wal jama'a, ya ce malaman Ahlus sunna suka ja baki suka yi shiru suna kallanta, to tace to saratil bid'atu sunna, ya ce wannan bid'an takan zamto sunna a cikin mutane, takan zama sunna a cikin mutane, takan zama sunna a cikin mutane. Yau akwai wanda yake ganin yau idan ya bar gidansa ya tafi ya je ya kwana a wajen taron iya shegen nan, yana ganin wai lada zai samu. Haka yake tsammani. Za su baro ƙauyukansu su yi kuɗin mota malam, su yi wa kansu kuɗin abinci, su zo su dan suna sa tsammanin wai mene? Wai lada za su samu. Ba su san suna bata wa kansu lokaci ba ne ba. To shine sharrin bid'a, sharrin bid'a kenan. Allah ya sa mu wanye lafiya. To saboda haka annabawa ba sa daga wa shirka kafa, ba sa daga wa shirka kafa. Saboda haka da'awar da ba a shiru akan ta kuma ba a rufe baki shine mene? Ba a shiru akan maganar shirka ko da babu mushriki, kamar yadda ba a shiru akan maganar bid'a ko da babu dan bid'a. Saboda ko ba bid'a sai an yi magana akan bid'a, ko ba a shirka sai an yi magana akan shirka, saboda mutane su nisance ta. Wannan shine abin da ya kamata mu gane. Allah ya sa mu gane. Saboda haka wannan shine abin da annaba suka rayu akai. Mu je karatu. Malai ce tauhidul uluhiyyati, tauhidin ɗayantakan Allah madaukakin sarki. Al uluhiyyatu hiya al ibada, ya ce shi al uluhiyya da kake gani, hiya al ibada, ita ce ibada, ita ce bauta, ita ce cikakkiyan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa tauhidul uluhiyyati huwa tauhidul ɗayantakan Allah shine ifradullahi ta'ala, shine ɗayantakan Allah maɗaukaki, bi af'alil ibadi, wajen shi ake yi wa wato ainihin ayyuka na bauta, allati yaf'alunaha, wanda bayi suke aikata shi, ala wajhi taqarrubi, akan fuskan neman kusanci, al-mashru' wanda Allah ya shar'anta. Kinan ba a neman kusanci sai da abin da Allah ya mene. In ka ce kana neman kusanci zuwa ga manzon Allah da mauludinsa, ka bata. Saboda me? Saboda manzon Allah bai shar'anta mauludi ba. In ka ce kana neman kusanci da salatul fati, kayi aikin banza, saboda manzon Allah bai karantar da salatul fati ba. Shine dole sai ya zamo aikin ya dace almashru, wanda Allah ne ya shar'anta shi. Ka du'a'i, kaman addu'a, addu'an ka ya dace da irin addu'an da manzon Allah ya koyar. Wan nadhiri, da alwashi, ko ba ka ce ya zama kayi alwashi ne don Allah. Manzon Allah ya ce man nazara an ya'si Allah fala ya'sihi, wa man nazara an yuti Allah falyuti'hu. Duk wanda yayi baka ce akan yayi biyayya wa Allah, to ya masa biyayya. Duk wanda yayi baka ce akan da ya saba wa Allah, kar ya saba masa. Saboda haka alwashi ana yin sa ne dan me? Dan Allah. Wan nahar, da yanka, ana yin yanka ne na lahiya ko fidiya ko aƙiƙa Na yankan mene? Na yankan suna, dukkaninsu dan Allah ake yi. Warraja, ana fatan samun wato ainihin rabo a wajen waye? A wajen Allah. Wal khawfi, ana jin tsoron waye? Allah. Wat tawakkul, ana dogaro ne da waye? Da Allah. Warragaba, ana kwadaituwa ne zuwa gawa? Warrahabati, ana tsoron waye? Wal inabati, ana maida al'amari zuwa ga waye? Zuwa ga Allah. Wayannan abubuwan dukkaninsu ba a yi ma kowa sai wa Allah. Kowa annabi kai wannan, kai mushriki ne. Ɗaya daga cikin wayannan ayyuka idan kai ma annabi, kai mushriki ne. Ba a maida al'amari zuwa ga annabi, ana mayarwa ne zuwa ga waye? Zuwa ga Allah. Ba a tsoron annabi, tsoron wa ake ji? Ba a roƙon annabi bayan ya rasu, roƙon wa ake yi? Ba a yin yanka saboda annabi, ana yin yanka saboda waye? Saboda Allah. Kuma ana fata da samun rabo ne a wajen wa? Annabi bayan ya rasu ba shi da ikon kula da kai, kulanka na hannun waye? Na hannun Allah ne. Wallahi ɗaya daga cikin wayan abubuwan idan ka rasa su, ka mika su wa kowa annabi ka mika, kai mushriki ne, zaka mutu zindiki. Yawa, ina fata an fahimta ai, ka gane wannan. Saboda haka malam ya ce wa hadha an-naw'u min at-tauhid, wannan nau'i na tauhidi, huwa mawdu'u da'awati rusul, shine asalin maudu'in da'awan annabawa, a kansa suke rayuwa, min awwalihim, daga farkon su, wa ila akhirihim, har zuwa ƙarshen su. Tun daga kan Annabi Nuh har zuwa kan Annabi Muhammad, da'awan su kenan. To idan malami ya tashi ya samu daraja a matsayinsa na malami da ake ce malamai magada annabawa, haka ne, sai ya koma malami amma kuma yana karawa, yana kare 'yan siyasa. Shi malami idan bai tsaya ya san aikinsa ba, kamar yadda Imam Ibn al-Jauzi ke faɗa a cikin littafinsa na Saidul Khatir, idan malami bai tsaya akan aikin da Allah ya bashi ba, ya tsaya ya ɗauka wa kansa aikin da ba aikinsa ba ne, to babu shakka ya tona wa kansa ramin da idan ya shiga fita zai masa wahala. ‘Yan siyasa, irin ‘yan siyasar Najeriya ma, su da su tona maka rami ka shiga, kuma ka ce za ka ba su kariya. Tsakanin malami da ɗan siyasa a siyasar da democracy ce ita, ba addini ba ce ta kafirci, ba mu da ikon da za mu iya kau da ita da ƙarfi. To dole mu yi ƙuri'a mu zaɓi wanda muke so, kuma dole ne ya zamo wanda za mu zaɓan nan mai dama-dama ne. Idan ya ci, tsakanin mu mu da shi shine mu ci gaba da masa nasiha, ba wai mu koma kuskurensa ko kuma mu za mu dinga kare abin da yake kai akan mimbarorinmu ba. Wannan ba aikin malami ba ne. Aikin malami, idan har gwamna ya ci gwamnansa, to dole ne fa idan ka yi ta'ayidinsa ka dawo ka zo ka masa nasiha. Ka yi a ɓoye, in ya gagara ka fito a mene? Ka fito a bayyana ka yi. Idan reps ka mawwala shi, ka yi tashrihinsa, ka masa iya bakin ƙoƙarin ka, ya samu ya kai ga kujeransa, ka koma kama na masa nasiha a ɓoye. Idan ya gagara, ka fito fili ka masa nasiha. Amma ba aikinka ba ne ya baka aikin kare shi akan mene? Akan mimbarinka. Wannan ba aikin malami ba ne, kuma baya daga cikin aikin annabawa. Mimbarin malamai waje ne na yada da'awan tauhidi, waje ne na yada da'awa na adalci. Dole a yi gaskiya, ba waje ne na kare 'yan siyasa ba. 'Yan siyasa ma na democracy ba wajen kare su ba ne wannan. So kaga idan baka fahimci wannan karatun ba, to son ka sa manyan riguna, ka hau babban mota, zai kai ka ya baro ka. Yawa, wallahi zai kai ka ya baro ka, malam, zai kai ka ya baro ka. Shi yasa nake cewa wajibi ne dole ɗaliban Dutsen Tanshi su yi hattara da 'yan siyasa. Ka duba ka ga biyayya da yake cikin Izalan Jos na ɗa'atun amya a wasu lokuta. Duk inda shugaba ya ce ayyu, haka za mu yi. In kuskure ne za mu mai da ita daidai da ƙarfi da yaji, haka ne? In daidai ne kuma muna nan akan daidai ɗin. Amma ka dubi yadda 'yan siyasan Najeriya suka fasa Izalan Jos, aka yaga ta, shugaban ma aka masa ihu, abin da ba a taɓa tsammani ba. To malaman Dutsen Tanshi majalisi Da ku da ɗalibanku ku shafa wa kanku sanyi. Ɗan siyasa ba ɗan goyo da zani ba ne. Aikin ku shine malanta. Ku karantar da al'umma. Inda aka yi ba daidai ba, ku ce an yi ba daidai ba. Inda aka yi daidai, ku yi addu'a, amma ba a kallafa muku ku zo mimbarin ku ku ce gwamna ya yi daidai ba. Dama aikinsa ne. In ya yi daidai, za mu yi addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi. In bai yi daidai ba kuma, za mu faɗi ba a yi daidai ba, saboda baya cikin aikinmu dama mu faɗi ka yi daidai. Ko a democracy ma wauta ne, wawanta ne. Aikin da ka yi zaɓe ka sha rana akan a zo a yi, dan an yi kuma me na ririta shi? Amma in baka yi ba, dole ne mu ce baka yi ba. Saboda haka wajibi ne da malamai da ɗalibai na Dutsen Tanshi ku yi hattara da 'yan siyasa. Yawa, da na gaba ake gane zurfin ruwa. Aikin ka kai malami ne, saboda haka ka karantar da al'umma, ka faɗi gaskiya, ka tsage ta duk ɗacinta. Kar ka damu da zafin aljihunka, kar ka damu da rigunanka sun yi sanyi. Allah zai wadata ka ta kowace irin hanya, ta hanyar da baka tsammani. Yawa, musamman mimbarin nan, ita fa mimbarin nan ta fa shahara ne wajen aiki wa addini da tsage gaskiya, da kuma ta ɗebi kuɗinta ta mawwala, ta ɗebi kuɗinta sama da miliyan 10 ta bayar wa ɗan siyasan da take kyautata masa zato. Ba fa a ɗauka a bata ba. Ya kamata ku fahimci wannan. Saboda haka ka cire a kwakwalwanka a matsayinka na mai karantarwa lokaci na hawa motanka yayi. A'a, ka cire wannan. Wannan baya cikin lissafin majalisin Dutsen Tanshi. Ka bar wannan tunanin. Ka daina sa a zuciyarka ya kamata miyan gidanka yayi ja, lokaci yayi. Baya cikin karantar wannan wajen. Aikin majalisin Dutsen Tanshi shine duk wani barna sai ta bi shi lungu da sako, sai ta yake shi. Yawa, ya rage ne ko a bar mu mu rayu, ko a ɗauki rayuwar mu, Allah zai kawo wasu. Iya wannan, kar ka ƙara gaba. Amma idan kuka ƙi, kuka ga cewa lokaci yayi da ya kamata miyan gidanku yayi ja, lokaci yayi da ya kamata ku mallaki motoci, lokaci yayi da ya kamata ku huta, to kuma ƙarshen ku ya zo. Yadda Allah ya fasa izalan Jos, to kuma haka Allah zai jarabce ku. Kuma ku ɗauki takarda ku rubuta wannan, haka yake: walan tajida li sunnatillahi, walan tajida li sunnatillahi tahwila. Abinda mutane suka sani shine majalisin Dutsen Tanshi amana ce a wuyan al'umma, amana ce ga malaman, amana ce ga jagororin, amana ce dukkanin abin da yake gudana a cikinta amana ne. Kusan ta rage majalisi ɗaya wa Afirka da ake furta yaren Hausa wanda duk ɗacin gaskiya sai an faɗe ta. So saboda haka ya kamata ku sani ku ba kaman sauran ba ne. Ka yi haƙuri da talaucinka, Allah zai wadata ka. Lokaci na nan na zuwa sai ka ba da kyautan mota ma wani. In ka sake aka tona ma rami ka shiga, ya rage naka. Allah ya sa mu wanye lafiya. Amma karatu ne mai hankali zai gane. Allah ya sa mu gane. Wannan kenan. Saboda haka aikin malami, su ma fa wayancan malaman da kake kallon su malamai ne, sun tada baki kafin ka tayar, sun yi da'awan kafin ka fara. Kuma a yanzu me ya suka koma? Kai ma idan ka bi hanyar su, wallahi irin su zaka koma. Ya kamata ka san wannan, haka abin yake. In ka canja haka, Allah zai mai da kai. Baka fi kowa ba, ba wanda ka fi shi. Iyaka gaskiyar bakinka kawai ake nema. Kana ajiye ta kuma ka koma kwaɗayin duniya, kai ma za a ajiye ka. Shine kawai. So saboda haka wannan jumla ce itiradiyya ga ɗalibai da malamai gaba ɗaya. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, kar mu sayar da majalisin nan a bisa wani abu na mata'in duniya, abar banza. Yawa, majalisin nan abin da take kansa shine gaskiya da gaskiya. Duk wani abin da ka sani na gaskiya ne, duk ɗacinta sai an faɗa. Ko ya ma daɗi, ko kar ya ma daɗi, ko ka yaba, ko ka kushe, dama ba a idan ka yaba ba, ba a idan ka kushe ba. Akan haka aka samu. To mu zauna akan haka. Ba a hana ka kaje kai siyasa ba, amma siyasar ka kayi ta mana da sunanka, ai ba matsala bace. Amma nan majalisin ai ba majalisin siyasa bace, ita majalisi ce ta ɗaura gaskiya da gaskiya. In kana da kuɗinka, ya kamata ka sani shi mai majalisin a da Allah ya masa wadata da kwanciyar hankali, yana da dama ya ebi kuɗinsa, miliyoyin kuɗi, ya yi aiki wa addini da shi. In ka ƙi kai abin da ya kamata kuma ya hau mimbarinsa ya maka hisabi. Nawa aka yi? Nawa aka yi? To abin da ya kamata ka tuna shine kana da capacity da Allah ya masa. Kai shi ne? Kai shi ne? Kai ba shi ba ne, shi kuma ba kai ba ne. Ka tsaya a matsayinka, ka tsaya a matsayinka. In kun ki, wallahi 'yan siyasa da su fasa ku, Kuma za su bar ku da mene? Da nadama. Shine an yi ba a sha ba, ba kuma za ku yi kuma ku sha ba. Wannan shine gaskiya. Saboda haka 'yan siyasar Najeriya kawai tsakaninka da su addu'a. Tsakaninka da su mene? In fa ka gane kenan, addu'a. Ka ja red line. In da ka yi siyasar ka, ka yi da sunanka, kar ka haɗa ta da mene? Da hidindimunka na harkar da'awar da kake yi. In da ka je ka yi da sunanka ba matsala ba ce. Amma matuƙar da ka tallata da'awar da aka mata wahala ta shekara 32, to wallahi Allah ba zai barka ba. Ko ba mu yi magana ba, za ka ga ƙarshen ka. Saboda kowa a cikin mu ya shafa wa kansa ruwan sanyi. Talauci ba hauka ba ne ba. Son mu yi arziki ba hauka ba ne ba. Yawa, wannan duniyar babban zace ma, mai kuɗi bai huta ba, talaka kuma bai ji daɗi ba. Yawa, shine duk abin da kake tunani aikin banza ne wannan, wallahi mata ne kawai na wani abin duniya na shirme wanda kawai zai zo ya halaka kai barka zuguni mala. Allah ya sa mu dace. In kun ji ya rage naku, in ba ku ji ba kuma shikenan. Wa hadha an-naw'u min at-tauhidi huwa mawdu'u da'wati ar-rusul. Aikin annabawa dukkaninsu akan tauhidi suke, min awwalihim ila akhirihim, daga farkon su har zuwa ƙarshe. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Hakika Allah madaukakin sarki ya tura mana da manzo kowace al'umma. Wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Allah ya ce hakika ya tura ma kowace al'umma da manzonsa, da manzonta. Me aikin manzon? Ani ibudullah, shine bautawa Allah. Yakan ce musu mene? Su bautawa Allah. Ani ibudullah, yakan ce musu ku bautawa Allah. Wajtanibu tagut, ku nisanci bautawa mene? Wa gumaka. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki cewa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi. Allah ya ce babu wani annabi da muka turo kafin kai illa nuhi ilaihi, face sai muna yin wahayi zuwa gare shi. Me wahayin? Annahu la ilaha illa ana fa'budun, cewa babu abun bautawa da gaskiya sai dai wa? Sai dai Allah shi ɗayan ɗaya. An ji wannan? Saboda haka wa kullu rasulin yabda'u da'awatahu liqaumihi bil amri bi tauhidil uluhiyyati. Yace wa kullu rasulin, saboda haka duk wani annabi da ka gani, yabda da'awatahu, yana fara da'awansa ne, liqaumihi, ga al'umansa, ga mutanansa, bil amri bi tauhidil uluhiyya, yakan fara kiran su ne akan tauhidil uluhiyya, kama qala Nuhu wa Hud wa Salih wa Shu'aib, kamar yadda annabi Nuh da annabi Salih da annabi Shu'aib suke faɗa, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abun bauta sabanin Allah madaukakin sarki shi kadai. Allah ya ce wa Ibrahim idh qala liqaumihi ibudullah wattaqu. Allah ya ce haka annabi Ibrahim lokacin da ya faɗa wa mutanansa, ambaca ka wa al'ummanka, ya kai annabi Muhammad, ubudullah, ya ce musu ku bauta wa Allah, wattaquhu, ku tsoraci wa? Ku tsoraci Allah madaukakin sarki. Wa anzala ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, kuma haka Allah ya saukar wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya ce kul, ka gaya musu, inni umirtu, babu shakka ni an umurce ni, an a'budallah, in bauta wa Allah shi ɗaya, mukhlisan lahu din, ina mai tsarkake shi, lahu din, kuma gare shi nake yin addini. Kenan ashe mas'alar inda damuwar take, ba fa damuwar tana nan akan maganan addini ba ne. Ya kamata ku sani akwai al'umman da suka gabata wanda aka zo aka yi rigima da su. Su fa ba fa addinin ne ba su yarda da shi ba, a'a, tsarkake addinin ne ba sa yi. Yanzu matsalan shine ba wai ka ce kai musulmi ba ne ba, a'a, tsarkake addini a cikin musulunci shine aiki. Tsarkake addinin a cikin musulunci shine aiki. Saboda haka shi yasa ko ruɓaɓɓen profeso na Abuja da ya fito yake ƙoƙarin a samu haɗin kai, har abada fa ba za mu haɗa kai da kai ba, har abada babu haɗin kai tsakanin mu da kai. Sai dai Allah ya ji kanka, ba dan ka mutu ba, kada ran kada han wani gigi ya ebe ka kace da ka tako Dutsen Tanshi. Eh, yawa, ka tsaya ta can masu addinin kasuwanci ka ta bin su. Amma mu addini ba abun wasa ba ne a wajen mu. Ba ma addini da ba mu mai da addini kasuwanci ba. Mu abin da muka ɗauka addini ibada ne, abin da muke yi gaskiya ne. Kuma mu ba mu yadda ma addini kake yi ba. Ai muna so ne ka bar abin da kake kai ka dawo. Amma ka zo ka waddu law tudhinu fayudhinun, a'a, har abada ba haɗi tsakanin mu da kai. Idan ka manta, mu ba mu manta ba. Shekara fa guda ne da wani abu baya, in ka manta, kai kace duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne.
Kuma yanzu dan munafurci ka zo ka yanko, kake so ka ce ka zo ka bibi ahli sunna kan su zo su haɗa kai tare da kai, wai a daina zage-zage. A sai dan baka yi abin zagi ba. An baka yi abin, a'a, ba shi ma an zage shi. Ai ya samu rubabbun malamai suna cewa an zo wa'azi ana zagi, ana cin mutunci, ana fushi. Eh, mun yi sosai wallahi. In ka taba Allah, wallahi sai mun yi fushi. Kuma akwai dalili nan ma. Ka san ba mu mu sai da zakara. Bari mu karanta, ba shi mu karanta. Ba ma mu sai da zakara. In kai abun zagi, sai mun zage ka. In kai abun fushi, sai mun yi fushi. In abun la'ana kai, sai mun la'ane ka. Irin wannan wa'azin, ai manzon Allah baya la'ana. In jiwa baka taba Allah ba ne. Amma biyo muka ji a cikin Sahihu Muslim, a hadisi na 2600, babi guda Imamu Muslim yayi, ya ce babu man la'anahu nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama aw sabbahu. Yace babi ne da yake magana akan wanda manzon Allah ya tsine masa ko ya zage shi, aw da'a alaihi, ko yayi mummunan addu'a a kansa, walaysa huwa ahlan lizalika, shi kuma bai cancanci addu'an da aka masa ba. Kuna ji? Kana lahu zakatan wa ajran wa rahmatan. To idan wannan manzon Allah ya maka wannan mummunan addu'a, to haka zai zama maka tsarkaka da jin kai a gare ka. To bari ku ji me ya faru. Yace haddathana Zuhair ibn Harb, haddathana Jarir an al-A'mash, an Abi Duha, an Masruq, an Aisha qalat. Nana Aisha ne ta rawaito, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tace dakhala ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam rajulani. Tace wasu mutane sun shiga su biyu wajen manzon Allah. Fa kallamahu bi shay'in, sai suka yi masa magana akan wani abu, kaman tambaya suka zo da shi. Tace la adri, ban san me suka tambaye shi ba. Fa aghdabahu, sai suka bata wa manzon Allah rai. Manzon Allah ya gaya musu ga hukuncin Allah, sai suka tashi suka mene, suke gwada masa su ga abin da suke so. Fala'anahuma, sai manzon Allah ya tsine musu. Saboda haka in kai abun tsinuwa, ko kai ahli sunna ne, sai mun tsine maka. Kaji wannan? Yawa. Wasabbahuma, manzon Allah ya zage su. Saboda haka in kai abun zagi, ko kai ahli sunna ne, sai mun zage ka. Kaji wannan? Falamma kharaja, lokacin da suka fita, qultu, tace sai nace, ya Rasulullah, ya manzon Allah, man asaba min alkhairi shay'an ma asabahu. Ai wa'annan mutanen suna da dan alkhairi, musulmai ne, suna da alkhairi wanda ni na san wani alkhairin su, kowanne a cikin su na san yana da alkhairin da ya shafe shi. Ah, kala, sai ya ce, wa ma zaki, me alkhairi, me abin da kika sani akan su? Kala, tace, qultu, tace sai nace masa, la'antahuma, ya manzon Allah, ka tsine musu, wa sababtahuma, ya manzon Allah, ka zage su. Amma manzon Allah yayi ne saboda sun raina shi? Saboda me yasa? Ya gaya musu hukuncin Allah, amma suka yi taurin kai, suka yi karan tsaye. Kuma mun gaya muku, ku rabu da rubabben profeso. Addinin mu daban, addinin yan Tijjaniya daban. Amma kuka je kuke yaƙe baki, kuke hira da shi, ake ɗaukan hotunan ku, ake mene, ake yaɗawa. Dan me yasa ba za mu ce kun yi aikin Allah ya isa ba? Dan me yasa ba za mu zage ku ba? Dan me yasa ba za mu ce abin da kuka yi Allah ya tsine wa abin da kuka yi ba? Wannan zaman da kuka yi, Allah ya tsine masa. Yawa, saboda haka zama ne wanda ake ƙoƙarin haɗa ƙarya da gaskiya shine. Saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, awa ma alimti ma sharattu alaihi rabbi? Tace, ya ce mata, baki san cewa ga abin da na roƙa a wajen Ubangiji na ba? Qultu, tace, ya Rasulullah, sai ka faɗa. Sai manzo Allah ya ce, Allahumma innama ana basharun. Yace aini na ce, ya Allah, ni mutum ne. Kaji nan ma faraddi ne. Allah, manzo Allah ce, ya Allah, ni mutum ne. Ka san su ƴan ɗariƙa dillalan sharri, su a wajen su ai manzo Allah ba mutum ba ne. Yawa, sun ce ba mutum ba ne, kuma mun zo muna rikici akan mene? Akan mahaifinsa. Sun ce mahaifinsa bai ce inna abi wa baka finnari ba, kuma sun ce ba mutum ba ne ba. Muguwar jagon malam. Yawa, su ba su yadda mutum ba ne. Yawa, kuma an zo ana rikici da su akan iyayensa. Shine ya ce musu, ya ce mata, to Ai na riga na roki Allah, nace masa fa ayyul muslimina la'antuhu, ya Allah, duk wani musulmi da na la'ane shi. Wannan ya gwada idan ka bata wa manzon Allah rai, ka taba Allah, yana mene? Yana tsinuwa, yana fushi. Yawa, saboda haka malamai yan capacity, ulama'ud daula, malaman ƙungiya, idan za ku zage mu, ku bari idan mun zage ku ko mun la'anci abin da kuka yi, ku bari sai idan mu kuka taba muka yi magana. Amma Allah, idan kun taba Allah, kun taba Allah, kuna ƙoƙarin hada ƙarya da gaskiya, an muku mene? An muku nasiha mai zafi, ba ku da bakin magana. Allah, ba ku da bakin magana, ku yi shiru kawai da bakin ku. Wannan shine. Yace au sababtu, ku gyara kawai ku zauna lafiya. Ko na zage shi, faja Allahu zakatan wa ajra. Yace ya Allah, ka sanya wannan ya zamo tsarkaka a gare shi da lada. Ka ji wannan? Saraka kar mu ji wani malami ya sake fito yana ce mana wai an mene, ka taba Allah ne shi yasa muka zage ka. Ai ba zagin baban mu kai muka zage ka ba. Wa ka taba? Allah ka taba. Kana so ka hada tsakanin ƙarya da gaskiya ne. Rubaddan professor nan fa wanda yake yawo da sunan haɗin kai, yake yawo da sunan haɗin kai, shine fa wanda ya ce duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne. Kaji ɗaya? Wai na yi mamakin ta hanyar da malamai na ƙungiya har suka manta. A Ramadanan nan fa da ya gabata, shi ya zo ya sabbaba fitina tsakanin al'ummar musulmi akan zanniyul subut da qat'iyyus subut, akan hadisi ahadi ba a aiki da shi. Har Ramadana ta fita ana rikici, har mutane suka dinga ce ina dakta bayi da lafiya. Da tuni ya malkasa shi, ya kwalmada shi, ya ninka shi, tuntuni an wuce wajen. Amma malaman ƙungiya duk suka haɗu da ƙaryan profeson, da ƙaryan daktan, da ƙaryan kafasitin, duk suka kasa wanke shi. Haka ya zo ya hargitsa kan al'ummar musulmi, har Ramadana ta fita ana rikici. Kuma ka zo ka ce yanzu dan munafurci ka je kai kwana ka dawo, ka zo ka ce wai a zo a haɗa kai ma da kai da wa da kai. To Allah ya taimake ka, kar ka zo nan. Yawa, dan a nan wajen ba za ka ji ta daɗi ba. Ka tsaya daga inda kake, ka nemi masu addinin kasuwanci ka haɗa kai da su. Amma mu ba mu addini dan kasuwanci, mu muna addini wa Allah ne. Inna dina inda Allahil, kuma al-islamu huwa sunna wal sunnatu hiya al-islam. Sunna shine musulunci, musulunci shine sunna. Saboda haka har abada babu haɗin kai tsakanin mu da ku. A babu haɗin kai. Yawa, iyaka in kana son mu haɗu, ajiye Tijjani ka kama manzon Allah, shikenan. Wallahi sai mu haɗu da kai, sai mu haɗu da kai. Amma ƙofar rago ne, minti na minti 10 muna da bako fa mala. Na'am, amma ƙofar rago ne yayi, wanda da yawa daga cikin malaman Ahlus sunna ya kamata ya zama kwakwalwansu a fayyace yake. Ka san shi wato ba ƙaramin jan munafiki ba ne. Yawa, wani irin shigan sunkuru yake yi wa al'umma idan ya tashi shiga. Mutum ne wanda ya gina kusan university har guda biyu, kuma yake buƙatan ya samu ɗalibai bila adadin. Saboda haka wannan kiran da yake yana kira ne akan hadafi kusan guda uku. Hadafi na farko, ya sabbaba fitina a cikin Ahlus sunna, kuma ya sabbaba. Ya ci nasara ko bai ci ba? A tsakanin malaman izalan ma akwai waɗanda ba su yarda da wannan ba. Kaga ya sake kawo rabuwan kai. Yayi nasara ko bai yi ba? Yayi. Abu na biyu, ya nema wa wato ainihin malamansa, shehunansa, ya nema musu sassauci, ya zamana ba za a ci mutuncinsu ba saboda sun ci mutuncin Allah. Ya zamana a daina karanta littattafansu na ƙarya saboda da a dinga haɗa mu a forum, mu dinga haɗuwa in an haɗu. Kaji idan haɗuwan ta yiwu, kaga ya samu nasara. Abu na uku, in yayi nasara akan haka, to rubabbun Ahlus sunna za su kwashe ƴaƴansu su ninka kaiwa makarantunsa. Kaga shi riba 18 ne a gare shi, ya sha da ku. Saboda duk wani abin da ka sani suna ɗaura shi, suna ɗaura shi ne dan duniyarsu, duniya da manufa a kanta. To su kuma rubabbun malamai cikin malaman Ahlus sunna wanda ya kamata su zamo a fayyace kwakwalwansu yake, dan me yasa za ku haɗu da shi? Me kuke nema? Ƙuri'a in ce dan a ce ka kai. To sai muka ce me zai hana ita ƙungiyan ku creating mana, ku je ku yi creating ɗin jam'iyya mana. Ahlus sunna a Najeriya suna da ƙarfin da za su iya fitar da jam'iyya. Wallahi suna da wannan ƙarfin. Saboda haka ku fitar da jam'iyya, mu kuma ba ma ƙungiya, ba za mu yi ƙungiya ba, kuma mun sake ta saki 18. Amma kuma in kuka fitar da jam'iyya aka ce ta izala ne, za mu zaɓe ku. Ba shi kenan ba? Ku ɗaura shugaban ƙungiya ya zama shugaban ƙasa, sakatare.
Shugaban majalisar malamai, ku tsayar da su in kuna nema. Za mu zaɓe su ko ba za mu zaɓe su ba? Saboda haka ku yasar da wancan magana. In kun tsaya, ku tsaya takara, ku fito asalin siyasan kawai za ku yi. Ku daina wannan lauje cikin naɗi ɗin, mu kuma za mu mara muku baya. Idan ba za ku iya ba, ku rashaha ɗalibanku. Akwai ɗalibai masu capacity, ilimin boko da addini, ko shugabancin ƙasa za su iya riƙewa. To ku tsayar da su fa. Ƙasan nan ta riga ta kasa kanta tun a 2003, ta gwada cewa malamai za su iya kawo ƙasan nan, za su iya kawowa. Waya ina suke neman ƙuri'an ne? Me yasa duk suka katantange ku ne ka? In ba ku da amfani za su jawo ku? Saboda haka ku da bazar ku suke rawa kuma suke ci da bazar ku. Saboda haka ya kamata lokaci yayi ku fito dara dara kawai, ku fidda jam'iyya, ku tsayar da 'yan takarkaru kawai, magana ya kare. A buga ta, in kanta isa ita ma ta tsayar da nata, mu buga mu gwada kwanji, shine kawai yawa. Amma wannan kwana din da ƙoƙarin jawo dan bid'a a shiga rigansa, ahlus sunna a shiga rigansa, mu ba za mu yarda da wannan ba, kuma za mu yake ku. Wannan shine dan bakin mu ba zai shiru ba, ko da gwaji bakin mu ba zai shiru ba. Yawa, saboda haka shawari ne ta kai wa shugaban ƙungiya. Saboda haka ya kamata in kun shirya wa siyasa ku fitar da jam'iyya. In kun shirya wa siyasa ku fitar da jam'iyya. Yawa, ayi sunna party, aqida party, tauhidi party. Yawa, ku gani ko ba za ku kawo kasan ba. Alal aqalli in kuka girgiza su, in kuka girgiza suka girgiza, ko shekara na gaba Allah madaukakin sarki ya sake baku, ai an yi. Yawa, ko ba komi yan siyasan kasan za su shiga taitayin su. To saboda haka wannan shine saƙon a taƙaice. Amma wannan kwanan da haɗin kai, na rantse da Allah ba za mu haɗa kai da ku ba, insha Allahu ta'ala. In kuma kaga ahlus sunna sun haɗa kai da yan bid'a, to ka san ƙarshen ahlus sunnan ya zo. Kuna ƙaryan sunna kenan, ba sunna kuke yi ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ina ga sai mu dakata kan insha Allahu ta'ala. Akwai bako da muke da shi, Sheikh Nasir Sheka, wanda yana ɗaya daga cikin malamai wayanda suke ba da gudumawa wa sunna a baya, kuma ya zazzo nan a baya lokacin marigayi Dr. Idris Abdulaziz, Dr. Tauhid, Al-Mujaddid, Mujaddid Sunna wa Tauhid wal Aqida fi Ifriqiya, wa in aba al-hasiduna, ko da mahasada sun ki. Wannan kyauta ne wanda Allah yake bayarwa mu wanda ya so. To alhamdulillah yana tare da mu, ya kawo mana ziyara. Insha Allah ta'ala za mu ji ‘yan kalamai daga bakinsa, kuma zai gaisa da ku. Allah maɗaukakin sarki ya mana jagoranci, Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Idan akwai wani abu, akwai Malam Muhammad Kabir ya gaya mun cewa zai zo, sani ba ko ya shigo shi ma? Bai zo ba ko? Bismillah Sheikh. Ya to in bai zo ba, insha Allah ta'ala ko zuwa sati na gaba in ya samu daman shigowa, to in bai samu daman shigowa ban ya so amsa tambayan da ya magana akai. Allah ya samu dace. A Sheikh. A zauna bari sosai mu ɗauko wancan kujera. Na'am. Ya ka zauna anan. Da. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ألوهيته وربوبيته وأسمائه وصفاته. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك أو محدث. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابة الغر الميامين ومن سار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, na zo na ji karatu, kuma an ce yanzu in tofa wani abu. To alhamdulillah, dan uwa Dr. Jamil da sauran maluma da suke karantawa a wannan majalisi, muna ƙara muku addu'a Ubangiji subhanahu wataala ya taimake ku, ya riko da hannayenku, kada ya muku da wayanku ko dabararku. Allah ya tabbatar da digadiganku. Ƴan uwa masu girma, na zo don ziyara domin na haɗu da kunci da damuwa baya, kamar yadda kuka shiga bayan rasuwan dakta. Dan uwa ma Nafi ya sani rabona da dakta kwana 7 Allah mai rasuwa. Domin na haɗu da dakta lokacin da ya dawo, ina Malam Abdul Malik yana nan?
Radda suka dawo daga tafiya, ni Allah ya kaddari na zama logistic officer a wannan lokaci, na tsara tafiyan malam daga Kano zuwa Bauchi. Kuma muka yi magana da malam akan cewar in sati ya zagayo, insha Allah Asabar ko Lahadi zan zo mu ƙara gaisawa da shi. Alhamis da dare sai aka sanar da ni rasuwarsa, rabuwan da shi kenan. To tun ran da na zo muka je aka sallaci malam, muka je muka kai shi makwancinsa, sai Bauchi ya min nauyin zuwa. Sai na ce kai, har na kamo hanya sati 2 da ya wuce, sai na samu labari dakta ya tafiya, sai na koma Kano. Na ce insha Allah dakta in ya dawo, satin da za a yi karatu a Dutsen Tanshi, insha Allah da Nasiru Sheka za a yi. Allah ya saka ma da alkhairi. Malam ya ɗauko magana mai girma, wanda kuma malam yana da malamai sama da shekara 1000 na salaf da 400 da suka goyon bayan wannan da maganan da malam yayi. Ba a haɗa kai da ɗan bid'a, ba a haɗa kai da ɗan bid'a, ba a zama wuri ɗaya tare da shi, ba a masa dariya, ba a masa murmushi, ba a ɗaga masa ƙafa akan bid'arsa in yi bid'arsa. Wannan littafi Sharhu Sunna, Imam al-Barbahari ya rubuta shi sama da shekara 1100. Bari in karanta mana aya ɗaya daga cikin Alƙur'ani, in ba da hadisi ɗaya, kuma sai in ji me malam ya kawo sharhin malamai akai. Ubangiji subhanahu wataala ya gama cikin Alƙur'ani ya ce ala lillahi dinul khalis, tsarkakakken addini da ake tsantsantawa da ikhlasi na waye? Dan bid'a ya da wannan ayar? Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin da Ummu Aisha ta rawaito, muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim, ya ce man ahadatha fi amrina haza fa huwa raddun. Wanda ya kirkiri wata bid'a a cikin lamarin mu wannan me addini, ya ce fa huwa raddun. Imam Nawawi ya ce mardudun ila sahibi fala tuqbal. An maida shi ga wanda kirkira, ba za a karɓa ba. Wa fi riwayatin li Muslim, a riwaya Imam Muslim ya ce me? Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Wanda ya aikata wani aiki wanda babu umarnin mu a ciki, an mayar masa. Sai malamai suka ce na farko yana magana ne akan masu kirkiran bid'a din. Kun gane? Masu kirkiran bid'a din kamar me? Sarki na daular Fatimiyya a ƙarni na 5 wanda ya kirkiri wannan bid'a ta Maulidi. Na biyu kuma, ruwaya ta biyu ta Muslim yana magana ne akan me? Masu aikatawa. Da Allah duka da mai kirkira da mai aikatawa, annabi ba su one blow seven day ba ko ya ba su? To me ake nema? Ahlus Sunna a Najeriya mun fi miliyan 30. Mun fi miliyan nawa? 30. To yanzu mu muna buƙatar har sai wani ya zo za mu addinin mu? Muna buƙatar wani sai ya zo za mu rayuwa da shi? Muna buƙatar sai wani ya zo za mu gudanar da wani abu na rayuwar mu da shi? Da Allah, shugaban ƙasar da yake ci, ƙuri'a nawa ya samu ya ci zaɓe? Ƙuri'a goma sha nawa? 13 ne ko? Miliyan 8. Miliyan 8. Mu da muke da musulmi sama da nawa? Amma saboda rashin haɗin kai, ba mu da haɗin kai. Kuma ba wani abu ne ya sabbaba rashin haɗin kan nan ba, wallahi kwaɗayi ne. Ko a sunansu suna faɗe, idan na yadda dokta shine gaba da ni, da na san shine gaba da ni, to kuma yanzu idan za a kira gidan gwamnati, ai kaga shi za a kira ba ni ba. Wannan fa shine rigimar fa. Mu koma Sharhu Sunna mu ji mai Imamu da Bagawi ya ce. Da Allah in kana da Sharhu Sunna a yanzu ko in ka koma gida, bugu na maktabar da nake da ita, ka duba shafi na 436. Darus Sunna ne ya buga, bugun Darus Sunna. Malam ya ce, qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, Imam al-Baghawi Allah ya ji kansa ya ce, gashi zai fara kowa. Qala Fudail bin Iyad, Fudail bin Iyad ya ce, man azzama sahibil bid'ati, wanda ya girmama dan bid'a, ya nuna yana da matsayi, ya zo gurinsa ya bashi gurin zama, faqad ana ala hadmil islami, ya taimaka wajen me? Rusa musulunci. Ya taimaka wajen rusa me? Musulunci. Yace wa man tabassama fi wajhil mubtadi'i, wanda ya wa dan bid'a murmushi, Wanda ya wa dan bid'a murmushi, kamar da yadda take faɗe suna yaƙe baki, wanda ya wa dan bid'a murmushi, faqad istakhaffa bima anzalallahu azza wa jalla ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Yayi fito na fito da abin da aka saukar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine me? Alqur'ani. Wa man zawwaja karimatahu min mubtadi'in faqad qata'a rahimaha. Wanda ya aurar da yarsa ko kuyangarsa ko abin wani ce sa ga dan bid'a, ya ɗauka ya bashi, bid'a mukaffira ko mufassika, ya ce to wannan ya yanke zumunci tsakanin ta da me? Da addinin musulunci. Ba wanda shi din kadai ba, ya yanke alaka ta, domin me? Dan bid'a a wurin Fudail bin Iyad musulmi ne ko ba musulmi ba ne ba? In dai mukaffira ce ko mufassika, ba musulmi ba ne ba. Domin wanda zai fito ya ce yana da abin da ya fi Alƙur'ani sau 6,000, yana na musulunci? Bari in ba ku misali biyu daga cikin malaman sufaye yan bid'a. Ɗaya daga ciki shine Ibnu Arabi. Kun san muna da su guda biyu. Ɗayan Ibnu al-Arabi bil ma'arifa shine al-Maliki, ba wannan ba mutumin kirki. Ibnu Arabi a cikin littafinsa Futuhatul Makki yana cewa me? Mal kalbu wal khinziru illa ilahuna wa mallahu illa rahibun fil kana'is. Yana cewa wai da alade, al khinzir alade, da kare, kar ku dinga raina su, waɗannan fa su ne allolinmu. Ita ce fa aqida wahdatul wujud. Yace wa wallahu, Allah ba komai ba ne ba illa rahibun fil kana'isi. Wannan pasto da fada fada da suke bauta a cocina su fa da Allah ne. Al-Bustami idan ya zauna cikin almajiransa mushrikai, abin da ake ce masa, abin da ke ce kansa da kansa, subhani subhani ma a'zamu sha'ani. Sarki ya tabbata a gare shi, sarki ya tabbata a gare shi, ku duba girman sha'aninsa. Don Allah me ya mai da kansa a nan wurin? Wallahi wannan professor ya yarda da wannan magana. To kuma ka ce a haɗa kai dawa, haba gwaggon biri, wallahi ba za mu haɗa kai da kai ba. Mu ci gaba. Ya ce wa man tabi'a janazata mubtadi'in, wanda ya je jana'izar ɗan bid'a, lam yazal fi sakhatillahi, fi sakhatin min Allah hatta yarji'a, yana cikin fushin Allah har ya je ya dawo. Idan da ya mutu a hanya yana fushin Allah, abin zai mai daɗi? Magana ta farko kenan. Bari mu ji, duk da na ga lokaci yayi, me sharhin da malamai suka yi wannan magana? Malam, ko lokacin yayi ne? In lokacin yayi sai mu tsaya a haka, tunda da ban ziyara na zo ba tare da zan yi magana ba, malam ya ce zan yi. To jama'a, kamar yadda malam ya faɗa, na sha zuwa in saurari karatun malam tun yana da rai, amma can baya nake zama. Wallahi tallahi billahi, wannan wurin da malam ya kafa shi bisa son zuciya da ya rushe. To kar ku yadda, kar ku kuskura wani mugu ya shigo ya raba kanku. Malam, ka yi haƙuri, bari in ba da misali wanda yake shi kuma na zamaninmu ne. Sharrin haɗuwa da ɗan bid'a. Duk mutumin da yake Kano, ko in baka Kano ka je ka bincika, tsakanin 2000 zuwa 2003 an samu ɗaya daga cikin malamai Ahlus sunna sai ya haɗa kai da wani ɗan bid'a, ɗan ɗariƙa, suka ƙulla abota, suka zama aminan juna. Ka je ka bincika wannan labarin. Malam, sai da ta kai wancan ɗan bid'a, ashe wani mugun masharranci shi yake turo wannan ɗan bid'a ya dinga amfani da kuɗi da cewar za a taimaki yara, za a kai su karatu, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, ya dinga ƙoƙarin ya yaudari wannan malamin. Malam Jafar sai da ya huɗu ba akan wannan abun, wane mai haɗin ka da wani, sai da ya huɗu ba mai suna wannan abu, amma ya buje feki. Ƙarshe sai da aka jefa wannan malamin na sunna ramin da har yanzu ya kasa fita tun daga wancan lokacin, shekara 25 bana, har yanzu bai tsalle yake, wallahi bai fita ba. Kun san sharrin da suka masa? Aka ce kawo ɗalibai masu hazaƙa, masu kaza, masu kaza, za a kai su waje karatu. Jami'an tsaro duk sun san wannan. Da aka kwashi ɗaliban, sai aka je aka yi musu training na Boko Haram. Sai da ya wata 6 a rufe. A midiya nake faɗi, 'yan Kano da aka yi wannan sun san wannan. Har yanzu wancan, har yanzu wannan malamin na sunna wallahi bai fita daga wannan abin ba, ana kallon sa. Na farko ɗalibansa ne aka ɗiba aka kai su wasu wurare, aka wahal da su, har yanzu iyayensu suna gaba da shi. Kuma me ya ja mai wannan sharrin? Haɗa kai da ɗan bid'a. Misali na biyu, akwai wani mugun mutum, Mugun mutum, mugun mutum da ya buɗi baki ya faɗo su maganganu munana game da Malam Jafar. Ta ƙarshen ita tafi haɗari, domin ya yi ta a gaban gwamnan Kano mai ci a lokacin. Lokacin gwamnatin jihar Kano ta ɗauki rayin an buga kwafin Dala'ilul Khairati, an fassara shi zuwa Hausa, gwamna ya je wurin. To tsakanin abin da rasuwar Sheikh Jafar babu nisa, sai yake cewa mun ji yan izala suna neman waye kashe musu Sheikh Jafar. Yace to shi ya sani. Yace ku tambaye shi mana. Aka ce mun tambaye ka. Yace to shi wannan Jafar kuɗi ya je ya karɓo daga wajen Larabawa, daga Saudiya, ya zo ya raba, ya cinye, bai raba ‘'yan uwansa ba, ‘'yan uwansa suka kashe shi. Shi ma wannan an yi. Ko yanzu kana da wannan, ka hau YouTube zaka samu wannan maganar. In baka da tunama alƙawari, insha Allah zan sa wa dokta, in yaso za a sa a masallacin da gobe a saka maganar a ciki. Wannan mutumin yanzu, wannan wanda ya faɗi wannan maganar, shine suke rufe ƙofa, shine suke ƙulla duk abin da ake ƙullawa a Maja. Don Allah, mu Maja ta yi mana rana ko ta ko ba ta yi mana ba? Wallahi ba ta yi mana ba. Mutumin da zai faɗi wannan magana akan Sheikh Jafar, kuma yanzu ka zo ka haɗa kai da shi, kai da ake ganin Sheikh Jafar baya da aminin da ya wuce ka, dan Allah an ci amana ko ba ci amana sa ba? Wallahi malam, har yanzu ina faɗi, Afirka kaf waɗanda muka sani, wallahi ba a samu malamai irin mutum uku ba. Ni a sani na, ban san ko ba. Sheikh Jafar, Allah ya ji kansa, Sheikh Awal Adam Albanin Zaria, sai da Idris Abdulaziz Tsantan shi. Subhanaka allahumma wa ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.